Ko diabetes, duk shekara sai karuwa yake, sai kamari yake yi. Wannan ciwo ana gano shi a kasari ga mutum yana sa shan ruwa da yawa, yana sa yawan hitsari. Yau da wuya ka samu mutum wanda bai san alamomin shiga ciwon diabetes ba. Ana zancanta kuma ana ci gaba da zancanta ko da yaushe.
Kamar yaya girman wannan matsala yake a cikin al'ummar duniya, misali da ƙasar jamhuriyar Nijar?
Tana nan tana yin kamari duniya. Nan gare mu alƙalumma suna gwada duk shekara tana karuwa. Ana samun ta a kasari saboda mutane ba su motsa jiki, mutane ba su tahiya, mutane zamna ne suke wuri guda, daga gida sai wurin aiki. Ka ɗauka yau a kasari mutane da yawa ba su guje-guje na motsa jiki, ba a yawan tahiya, kuma gashi ana yawan ɗauka sikari.
Me ya kamata al'umma su yi a matsayin kariya daga wannan cuta?
Shi dai wanda ya kamata dan adam ya kare kai ne ga wannan ciwon, lokaci zuwa lokaci ya je a yi bincike a gani. Kaga rana ta 14 ga wannan wata da an ka keɓe, gwamnati, ƙungiyoyi masu kama ma gwamnatoci daban-daban, asibiti asibiti, gungu gungu, anguwa unguwa, ana ɗaukar jini ana gwadawa a gani kuma kyauta, saboda a gano da in mutum na da wannan a kwatanta mai abin da ya kamata yi. Ban ce ba wai an ɗauki waɗanga matakan ba a wannan ciwo, a'a, yana rage kawo sababin wannan ciwon. Ya kamata mutane su zan motsa jiki, rage shan sukari, waɗanda kamar Allah ba halin suna cin nama ko da su rage cin nama mai kitse da yawa, tunda wannan kitsen in jiki yayi unwani da wanda yake so kingin jiki yake shiga ya zama sukari.
Kamar akwai hanyoyi na yaƙa wannan cuta a cikin wannan yanayi da ake na cutar corona?
Yaƙi da wannan ciwo wanga lokaci da ake na cikin COVID, ko in ce ma coronavirus, wanda adda diabetes ya kamata a ce na da shaushawa, dan su ne ake ce ma comorbidity ko comorbidity. Duk wanda a ɗauke da irin waɗannan ciwace-ciwace, ko diabetes ko tension, in ciwon corona ya shige su, su hatsarinsu ya fi kamar wanda baya da wannan ciwon. Lalle yana cikin hatsari shi ma wanda bai da ciwon diabetes, amma wanda adda wannan ciwon ya fi kowa cikin hatsari. Don haka ake son a je a yi shaushawa saboda a kare kai, a samu a yi yaƙi da wannan ciwon.
Yaya wadatar maganin wannan cuta yake yanzu?
Allah ya sa yau akwai magani wanda duk ya je likita ya mai bincike yake unhwani da maganinta, lalle Allah na kawo sauƙin abun. Tunda ita menene abba ta so, ka san kana da ita, a ce ga magani ka sha, kuma ga lokacin da ya kamata ka sha wannan maganin ba ka sha, sai ka ce ka taɓo nan, ka taɓo nan, ka ɗauki wanga magani, ka ɗauki wanga magani na gargajiya, ka sha waɗanga ruwa. Ba ciwo ba ne wanda ake ƙariya da shi, ko a ce ka sha magani ka warke kwata-kwata. A'a, Allah bai ba da wannan ilimi ba har yanzu wanda za a gano da magani an sha ana warkewa daga diabetes. Ba a warkewa, tana nan dama take yi. In ana shan magani sukari bai hawa. Waɗanda a cikin babban hatsari na shiga abin da ake ce ma kuma, waɗanda kamar suna da diabetes to sha magani yau gobe su sha ba, ko su yi sati ba sha magani, ko ba su zuwa awo, to za su shiga cikin wani irin yanayi wanda sai Allah. Ko kuma masu shan maganin diabetes ba su zuwa suna auna dan a ga adadin sukarin da a cikin jikinsu.
Waɗanne irin matakai ya kamata jama'a su ɗauka kenan?
Allah ya ba da sani na ana iya gano in mutum na ɗauke da ita, koko in cikin gidansu akwai wani wanda adda wannan, ya je a yi bincike lokaci zuwa lokaci, ya rage shan siga, ya rage cin abubuwa masu kumshe da sukari, a rage shan lemu wanga wanda ake ce ma sucrerie, wanda adda gas, wanda adda sukari. Akwai lemu wanda ake cewa baya da sukari, ba wanga lemu ba wanda ake ɗobo ɗiyan shi ana tacewa, lemu na gwangwani, ko masu cin shakwala haka nan ka kwashe ta kai tashanta, ko duk abin da za ka ci sai ka kwaga mai sukari. To waɗannan suna cikin hatsarin yin wannan ciwon. Allah ya kiyaye mu.